إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa Allah ne, manzonsa ne. Na rukun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah nake roko, Allah ka tabbatar da mu, ka ƙarfafa mu kan aqidar sunna, mu yi rayuwan addinin mu kan fahimtar aqidar sunna. In mutuwa ta kai, Allah ka kashe mu ahli sunna, kiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, muna gode wa Allah, muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya kawo mu a cikin wanga lokaci mai albarka, rana ta Juma'a, sa'annan kuma ya kaddara ya babu dama za mu fidda wanga babban yanki daga cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka wanga babban falala ne da ya kamata mu ringa gode wa Allah subhanahu wataala kan irin falala da Ubangiji Allah yake muna. Bayan Allah, muna roƙon Ubangiji Allah ya gadan muna da ikhlas, Allah ya ba mu cikakken ikhlasi, sa'annan Allah ya ba mu tsoronsa. Sannan Ubangiji Allah muke roko, zunubanmu, kurakuranmu, Ubangiji Allah ka yafe muna. Bayan Allah, bayan da Ubangiji Allah ya gama halitta baki ɗaya, ya aiko muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To Allah bai bar mu sagaga haka ba. Ta ɓangaren yadda za mu yi ibada, ta ɓangaren yadda za mu kadaita Allah da bauta, Allah ya nuna muna. Ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya gaya muna: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya da manzo Allah ya gaya muna, bayan shi Ubangiji Allah baya son mu bautata mu kowa, wannan hukuncinsa kenan. Kuma ya gaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gaya muna: uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, kai manzo Allah an yi wahayi zuwa gare ka, wa'anda ma aka aiko gabaninka an yi wahayi zuwa gare su. La in ashrakta, ba mabiyan ba, kai in ka tara wani cikin ibada to ya rusa ibada. To kaga wannan ba da manzo Allah yake ba. Sa'annan kuma lalle babu shakka ba da annabawa da manzanni ake ba, da mu mabiyan ake, saboda annabawa da manzanni ba abin da zai faru su tara Allah da wani. To kaga wannan kenan ta ɓangaren tauhidi. Ubangiji Allah ya tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama in an tara shi da wani to aiki ya kare. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya kare mu da ikhlas. Sannan Allah ya tabbatar muna wanda za mu bi kanshi mu gane wanga addini shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce in tuti'uhu tahtadu, in dai kun bi manzona Annabi Muhammad cikin komi.
Kuna bibiyan manzo Allah, ta'tadu, kun kama shiriya kenan. Akwai inda ma Allah ya ce da wanda suke da'awan soyayyan Allah, ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai lalle kuna son Allah, kuna son Allah, domin maguzawa kowa na da'awan son Allah. Yahudu da Nasara suna da'awan son Allah, wannan sufawan ma suna da'awan son Allah, sannan mu ma Ahlus sunna muna da'awan son Allah. Sai Allah ce to ga ka'idan wanda ke so na na gaskiya, fattabi'uni ay fattabi'u Muhammada. In dai lalle kuna son Allah da gaske, to ga manzo Allah ku bi shi. Duk wanda ke so na ya mai biyayya, in ya kamai biyayya sannan ni in saka da soyayya. Yuhibbukumullah, to lokacin Allah ya so ku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya kauda kai ya yafe, sa'annan kuma yayi yafiya kamalallen yafiya da zunubanku baki daya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna jagoran tafiya kenan rayuwanka gaba daya. In dai kai musulmi ne, to ya kamata ka sallama rayuwanka duka ka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa bayan Allah ga bangaren tauhidi Allah, sannan ga bangaren sunna wanda za mu bi shi mu je wurin Allah shine Annabi Muhammad. Har ma manzo Allah ya ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, dukkaninku baki daya kun shiga aljanna sai wanda yake. Sabai suka ce wa man yaba ya Rasulullah, manzo Allah gaya muna wa zai ki shiga gidan aljanna? Qala man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya min biyayya automatically ya shiga aljanna. Ba wanda zai bi manzo Allah ya je kiyama ya shiga wuta, bai yi. In ka bi Allah, in ka bi manzon Allah, kai barin gaya muku biyayyan manzon Allah biyayyan Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, ati'u Allah wa rasulahu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wannan kenan, wanga sune ka'idodin. Sannan kuma akwai bangaren mu'amala. Annabi Muhammad ya muna bayani bangaren bayan ga tauhidi, sannan bayan ga biyayyan sunna, mu'amala bayin Allah. Manzo Allah bai bar wannan ba. Akwai ran da ya hau minbari batun Allah ne, shirka tauhidi, shirka tauhidi. In kaga ana kawo tauhidi to ana buge shirka kenan, domin shegiyan tauhidi kenan wanda yake bayan Allah. Eh, an kawo ta tana cin karo da tauhidi. Yasa duk lokacin da kaga ana bayanin tauhidi automatically ana buge shirka kenan. Duk lokacin da kaga ana bayanin sunna to ana buge bid'o'i kenan. In manzo Allah ya gama ana iya kai saye sai manzo Allah yayi bayanin mu'amala, domin an iya ga tauhidi sannan ga biyayyan sunna, amma mu'amalan bai da kyau. Ka samu dan sunna mu'amalan sa malam kazamin mu'amala ne, har ma in an ce wani ga Ahlus sunna ne, ka gama dan bid'a na iya cewa kai kenan wo da kake kiran kanka sunna. Duba wanda suke kiran kansu sunna, balle irin wanda ana da'awa yana gaba gaba, samari na gaba gaba, shi kaga ana cewa kuma Ahlus sunnan kenan. Wato su wa'annan tauhidi sun wa'annan mushrikan, wa'annan yan bid'a sun tabbatar in ka ce kai sunna ne ya kamata ka zama mai tsantseni.
Allahu Akbar.
Amma su yan bid'an su ne yan kala kato ko menene an yayi. Shi yasa da an same ka da wani mu'amala, sawon kana magazin ne ko kana alaba ne ko kana mayanka ko wani mu'amala ya gama ku ko ana Turai, samarin da ke kiransa sunna yake kiran kansa sunna, dattijon da ke kiran kansa sunna, malamin da ke da alaka da sunna, da yayi wani abu sai ka ji an ce kai ba ku ke cewa ku ne Ahlus sunna ba. Ma'anan shi shine ba ku ne allazina tamassaku bil kitabi was sunna, ba ku ke cewa irin na Allah da manzo Allah kuke son ku yi ba. Ya ake samun ka haka? Har ma na ga wani abin da ya bani mamaki lokacin batun siyasan ga, sai dan bid'a, samarin bid'a abokinsa shi yana cewa kai malam ka kana Ahlus sunna kana ta kariya, ba ku ka ce ku ne Ahlus sunna ba, ka zo cikin tafiyan siyasa kana kariya.
Allahu Akbar.
Har guda na ce ma dan wansa, saboda Allah kai fa muna ganin ka cikin da'awa fa, ana da'awa da kai, da kai ake kai kawowa, ya kake kariya? Shi yasa ba batun tauhidi da sunna kawai ba, ya kamata mu'amala na da kyau. Shi yasa kan batun mu'amalan nan ga wani babban mu'amala mai wanda Allah da kansa ya aiko Jibrilu ya gaya da Annabi Muhammad, manzo Allah ya gaya muna wanga bangaren ga shi, wanga bayanin da zamu yi shi ya bata zamantakewar mu. Wallahi inda yana nan da magana ya kare.
Allah ya aiko Jibrilu lokacin da Ubangiji Allah ke bayanin talaq, bayanin saki, bayanin zaman mace da namiji ya iya ya kai au imsakun bi ma'rufin au tasri'un bi ihsan. In da zauna a zauna da nagarta, in za rabu kuma a rabu cikin kwanciyar hankali. Rabuwa ba wani abu ba ne, ba wani kazamin dabba ba ne. Anya a zauna lafiya, a rabu kuma lafiya. To wurin zama auren nan, babban mu'amalan da Allah ya fara maganansa, mu'amalan namiji da na mace. Kaga an zauna shekara 1, wani shekara 5, wasu shekara 10, wasu shekara 20, an samu yara, an gama dangi, an hayyafa, shi aka samu matsala. Matsalan da aka samu nan ya ku bayan Allah, sai saki ya zo. In sakin ya zo, ka yi mamakin maganganun da ke fita bakin mijin, ka yi mamakin wanda ke fita bakin matan. Aibata juna, ana cin mutuncin juna. Shi Allah ce da Annabi Muhammad a gaya ma waɗanda suka yi mu'amala, musamman mata da miji, domin mu zo mu yi sauran bayanin mu'amala. Akwai mu'amala na abokantaka, akwai mu'amala na zamantakewa wurin kasuwa, akwai na masallaci, akwai na tafiya guda, duka akwai mu'amala. Allah ce ku mata da mijin nan, in kun zauna an tube ma juna, wannan ya tube, wancan ta tube, ka bata ta dafa ta baka, ka shiga ta hayyafa, an zauna an shiga, ka ba da asiri ta ba da asiri, ta ga mummuna ka ga mummuna, ka ga kyakkyawa ta ga kyakkyawa. Ranar da kuka rabun, la tansawul fadla bainakum.
Allahu Akbar.
Wala tansawul fadla bainakum. Falala wani ni'ima bayan Allah da ke tsakaninku, Allah ce kada ku manta da wannan. Wa'insu malama suka ce wala tansawul fadla bainakum. Alfadl, kada ku manta yi ma junanku alkhairi wurin mika falala, kada ku manta yin wannan. Wa'insu malama suka ce wala tansawul fadla bainakum. In wani falala ya rasa, ni'ima ya rasa, an yi karamci, ko me faru, ku manta da wannan. Domin abin da ke bata zamantakewa mu ya ku bayan Allah, mantawa da falala, mantawa da karamci. An zauna tare shekara 1, shekara 2, shekara 4, shekara 10, sai aka samu matsala. Malam, kai mamakin bayan in an samu matsalan, abin da wanda ka samu matsala da shi zai yi da ya bar wuri. Musamman matan aure, sai kaga in tana bayanin mijinta, in tana bayanin mijinta, kai mamaki. Kaman zauji la abusu khabarahu in azkuruhu azkur ujurahu wa bujurahu. In tana bayanin mijinta, ka aza wani irin mutum kenan. Wani mutum ake maganansa haka? Wanda ta yi aure da shi kenan, wanda aka zauna aka hayyafa, ta manta da duk falalen da aka taba mata. Wani ma bayan Allah ba sha rabu ba, ana cikin auren ne, amma malam yana da wuya ka samu mace ta iya ta buɗe baki ta ce ka mijina, zaman mu da muka yin ga kamin kaza, kamin kaza, kamin kaza, kan haka kai Allah ya saka maka da alheri, ina godiya. Ba shi ma sam. In ka ga mace za ta buɗe baki mafi yawa, to an munana mata ne, an munana mata ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na bayani, ya ce barin gaya muku abin da zai sa mata su yawa cikin jahannama shine butulci. Mata na tambaya manzo Allah wani irin butulci kenan? Da manzo Allah yayi amfani da alkufur. She suna tambaya manzo Allah wani irin abu kenan? Manzo Allah ya ce butulci wurin zaman aure, butulcin ni'ima, kufranun ni'ima. Lokacin da aka maka ka butulce, to yana sa mata wuta. Ba mata kawai ba, hatta maza yana sa wuta. Duk wanda bai san ni'ima ba, duk wanda bai san falala ba, duk wanda bai san karamci ba, to mutumin banza ne cikin zamantakewa. Wanda shi bayan Allah bai kallo she munanawa, muni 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 muni, ta inda aka munana, ta inda ba yi ba, abin da yake faɗi kenan. In dai zai yi magana bayan Allah, munanawa ne, aibatawa, munanawa, aibatawa. Malam bai son ma a yi bayanin wani falalan da ya shafe shi. Ka yi ma mutum falala ko ka yi ma mutum wani ni'ima bayan Allah, bai son ya yi bayani ma, balantana kan a ce kai wani ya yi wanga abin, kai Allah saka mai da alheri. Shede ya aibata ka, ya aibata ka, ya aibata ka, sha ce kai wani yayi wanga abin, to Allah ya tsine. To dan adam ya fi son wannan, ya fi son inda dai zauna kowane abu ka taba mai na falala bai faɗi. Wanda in ka zo ka iske bakin sa na ci, yana ci sosai, yana magana, To bayan Allah, bayan falala 10 da kaman nan ka muna na mai guda. To gudan nan da shi zai ta tafiya, in ya zauna bai zinga ya faɗi, ya zauna bai zinga ya faɗi, ya zauna bai zinga ya faɗi, yana faɗi ana zagin ka, yana faɗi ana zagin ka. To malam, ku ba ku tambaya, wani nan bai taba kyautata maka ba? Dan adam bai son haka nan, shi bai so wanda ake korowan ma ba su so. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala yana gaya muna, la tansawul fadla bainakum, la tansawul fadla bainakum. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kan wanga lamari sai da Annabi Muhammad ya gwada, domin duk wani abin da kuka ga an kawo cikin Alkur'ani ana bayanin wani hali, to manzo Allah ya gwada. In dai hali na ƙwarai ne, wallahi manzo Allah shi ne gaba gaba. Akwai wani bawan Allah, arne ne, mushriki ne, ana kiransa Al-Mut'im ibn Adi. Al-Mut'im ibn Adi mushriki ne, arne ne. Manzo Allah ya je yayi da'awa daga kasan Ta'if. Manzo Allah yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, malam kusan wata guda ko mutum guda manzo Allah bai san ba. Annabi Muhammad yanzu zai dawo Makka, mutanen Makka suka samu labarin zuwa Annabi Muhammad. Ana fama a tare manzon Allah, ana fama a tare manzon Allah. She manzon Allah ya aika ma Al-Mut'im ibn Adi. Wani riwayan ne labari ya zo ga Al-Mut'im ibn Adi, mushriki ne, yana tare da mutanen Makka, ya samu labarin za a hana manzon Allah shigowa Makka. Yace a'a, eh ba akida mu guda ba, mun saba, amma kamar irin su Muhammadu a hana shi shigowa Makka, an muka ƙyale zai zama problem ne. Kaji ya ce irin su Annabi Muhammad in muka ƙyale aka musu irin wangan rashin mutunci, mushiriki fa, ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba Ali ba, Uthman ba, mushiriki cikin mushirikan Makka. Al-Mut'im ibn Adi ya ce in muka ƙyale aka yi ma manzon Allah wanga rashin mutunci, babban damuwa ne. Bai yi shekira yaransa maza. Malam aka fita ga takobi, mushrikai na kallo lafiya, ga su Abu Jahal, ga su Umayya, manya manyan arna, hatta danwan baban manzo Allah Abu Lahab yana wurin, amma shi ya ke ma manzo Allah wani alfarma. Shi Al-Mut'im ibn Adi ya ce ma yaransa maza ku tashi, suka tashi, kowa ya riƙa takobi. Malam ana riƙe da takobi, shi ma ya riƙa takobi, ya je siya gindin Kaaba. Da ya siya gindin Kaaba, ya irin bori borin su na mushrikai, yayi kuwa, yayi kuwa, yayi kuwa, ya ce to ga Muhammadu zuwa, zai shigo Makka, ya zo da akida, ni ba ruwana da wannan akidan, ba ni ra'ayin akida, amma ba Quraishe ne, mutumin Makka. Sai na samu labari wai ba a yadda ya shigo garin da aka haife shi, kasansa. To wallahi wanda ya taba shi ya taba mu. Duk wanda ya taba Muhammadu, ni Al-Mut'im ibn Adi ya taba ni. Shi yasa ina son ku gane, in kuka ga ina yaki, wanda ya taba shi na sauko maka imma da asuba ko da rana ko da yamma. Malam ya bar manzo Allah ya shigo, ga manzo Allah sakiya, Mut'im ibn Adi na gaba, yaran sun kewaye manzo Allah. Manzo Allah na kallo yana mamaki, mushiriki wanda bai yadda da manzancin manzo Allah ba, amma ya san karamci, ya san karamci. Manzo Allah na tunanin wanga abin, manzo Allah na mamaki, Mut'im ibn Adi yaushe zan rama masa wanga abin da ya mini, yaushe zan rama? Manzo Allah na tunani tun daga wannan ranan nan bayan Allah, wannan shekaran nan har bayan shekara 13 aka zo yaƙin Badar, aka shiga wannan yaƙin nan, aka gwabza malam, ana gama yaki, manzo Allah ya kama arna mushrikan Makka su daidai 70 ga sunan suna daure. Manzo Allah ya ce ku duka she kun biya fidiya, kowa ya biya ransom sannan a bar shi. She manzo Allah ya tara sahabbai, manzo Allah ya shirin, sahabbai suka ce lafiya? Ya ce wallahi wallahi law kana al-Mut'im ibn Adiy hayya, law kana al-Mut'im ibn Adiy hayya. Wannan ranar Mut'im ya riga ya mutu, ya mutu mushriki, ya tafi, ya tafi mala, ya mutu mushriki gabanin yaƙin Badar. She manzo Allah ya ce masahabai ga wanga arnan, ga annatna, wanga mushrikai ka zaman mutanen ga, ba mu ƙyale su, she kowa ya biya kuɗi. Sai manzo Allah ya ce masahabai amma wallahi law kana al-Mut'im ibn Adiy ayya thumma kallamani fi haula'in natna, inda al-Mut'im ibn Adi na raye yau kuma yana mushrikinsa kafiri, na kama wanga arnan ga fagen yaki duk da abin da suka mini, yanzu ya ce mai Muhammadu a bani su, ya ce da na ɗauki duka na bashi.
Lafiya? Ya ce abin da ya min nan ban mantawa. Mushiriki arne. Kai ahli sunna zan tambaye ka, kana tunawa da falalan dan wanka? Eh, kai mata da miji kuna tuna da falala abin da aka muku? Kaga wallahi an munana da manzon Allah cikin Makka, Abu Jahl ya masa, Umayya ya masa, wannan Adi ibn Abin ya masa, wannan ga manya-manyan mushrikai, irin abubuwan da aka mai shekara 13, amma bai tuna da komi ba she alfarman da Al-Mut'im ibn Adi ya masa. Wala tansawul fadla bainakum, wala tansawul fadla bainakum. Kuma lokacin da Allah zai jarabce ka, bayan an maka falalan, she Allah ya ƙyale lokacin da ya karrama ka, ya ɗaukaka ka, she ya bar ka gani ko ka tuna da falalan ko baka tunawa. Amma lokacin da aka maka da shi ba wani abu ba ne, ana jira ne lokacin kai vulnerable, ga kanan talaka, ga kanan raunan ne, she wannan lokacin na aka maka falala Allah bai tanka ka, she ya jira ranar da ya ɗaukaka ka ya gani, bayan daukakan ka tuna da wani falalan da aka maka ko ba za ka tuna ba. Mutulun butulu. Allah ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum, la in shakartum ala ni'amillah. In za ku ringa godiya kan wani falalan da ake muku, kan wani ni'iman da aka muku, kan wani hannu da aka mika maka, Allah ce wallahi dai kari. Ta sa duk wanda kaga Allah na masa kari, Ubangiji Allah na sa albarka, yana tunawa da falala, yana tunawa da karamomi, yana tunawa da ni'imomi da mutane suka masa. Abinda Allah ke nema tsakanin mu kenan don zamantakewa yayi kyau. Yanzu aka bayan Allah akwai wani kiyayyen shekara 10 don wani yayi wani alheri an munana masa da alheri. Alheri yayi amma aka musanya masa da wani mugun aiki, aka musanya masa da butulci. Wannan kiyayyen na cikin zukatansa. Muna zaune, in kamin ban tunawa, in na maka, in kamin ni ban tunawa, kai ma na maka baka tunawa. Abu guda muke tunawa, mugun aiki kawai. Inda ka muna namuna shi kurum muke tunawa. Yana da wuya ƙwarai bayan Allah, ba mu tunawa da alkhairi sam. She mu bar alkhairi, mu bar alkhairi, mu bar alkhairi. Ran da aka muna namuna so guda, to mu yi bayanin wannan abin nan shekara 30 ba mu kare ba. Ka ga ma kowa. Yanzu ka ce kai ba wani alheri guda da aka maka. Allah ce la tansawul fadla bainakum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mushriki fa, mushriki yayi ma manzon Allah falala, ya kare mutuncin manzon Allah, ya mutu, amma duk da shi manzon Allah ya ce wallahi da yana raye kuma yana nan mushrikinsa ya nemi wanga alfarma hannuna, da na rama makura aniyanta. Ni ba ana son yi don a rama min ba, ba ana son yi don karama min ba, ba a son kai ma kana son kai don a rama maka, ana son ni yi falalan kai ma kai kan ran kanka karama da wannan falalan da aka maka. Ka ta tunawa, amma ba mu tunawa bayan Allah. An yi wa mutane da yawa alheri, wani bai da komi, wani aboki ya kamo shi kai shi alaba ya taimaka mai, wani bai da komi, wani abokin shi ya dawo shi kai shi magazin, wani bai da komi, wani ya sauko cikin kumashin ga wurin kwana ma bai da shi, wani ya sauko cikin kumashi wurin kwana ma bai da shi, aka kamo shi malam, aka mai alheri. Malam bayan Allah, in za a gaya maka wani ga ai da ya sauko kuma shi ga gidan da yake, ga wanda ya taimaka mai, kai mamaki, ya manta bai son a tuna ma, har yana gaya da mutane ai shine jikan dan wani, jikan wani, da na zo kuma shi ma ga yanda nake. Wayansu sun sauko kuma shi almajirai wurin kwana ba su da shi, nan Darul Hadis aka ba su wurin kwana, aka ba su wurin ci da sha. Yanzu bai da inda ya butulce mu shi Darul Hadis. Ya yi karatu ya kare, ya zama mutum. Darul Hadis ne mutanen banza. La tansawul fadla bainakum. Ko ya kamai ni'ima bai tunawa. Zaka samu ana nan gaban Allah, ka duba irin alkhairin da yake gudana. Wani masallacin ga ya mai alkhairi, wani Alhaji ya mai alheri, wani aboki ya mai alheri, amma ina ranan da zai rashin mutunci ka ce shi da wani arne ne. Ubangiji Allah na muna nasiha, yana gaya muna la tansawul fadla bainakum, la tansawul fadla bainakum. Akwai wata ranan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in ya zauna ka dan ce Khadija, Khadija kaza, Khadija kaza, Khadija kaza, malam kuma gaban Nana Aisha. Sai Nana Aisha abin na damunta, ya ake yawan bayanin Khadija, ana ta yawan bayanin Khadija. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne ba ruwan sai ta bayani, Khadija ta min kaza, Khadija kaza, Khadija kaza. Sai Nana Aisha ta ce ai manzon Allah abin na da ban mamaki yo, Yanzu Allah ya baka budurwa kyakkyawa ga ta nan, she ka batta kana ta bayanin wata tsohuwa. Kishi ya motsa. Ta ce ai Allah ya musanya maka da Khadija, gani nan. Manzo Allah ya ce ya Aisha, magana ya wuce wasa. Na ransa da Allah, Allah bai musanya min da mace duniyan ga da tafi Khadija ba. Ba shi sam. Ya ce barin gya miki Khadija, lokacin da kowa ya butulce mini, kowa ya kafurce, lokacin da na Khadija ta yi imani. Lokacin da kowa ya ce bai bani abinci, Khadija ta ce Muhammadu ga soyayya na da kuɗi na duka na baka. Ya ce Khadija ina cikin kunci, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza, ita ta yi kaza. Nana Aisha ban mantawa da Khadija, kuma ba wani abin da ya kai Khadija. La tansawul fadl bainakum, la tansawul fadl bainakum. Ka taba zama kana yabon matanka? Ka taba zama kana yabon matanka da wani alkhairi da ya fito wurin matanka? Ba shi nan. Kin taba zama kina yabon mijinki? Ba shi nan. Bayan Allah, yana da wuya muna maganan alkhairin ƴan wayenmu, yana da wuya ƙwarai. Bayan Allah, za a ɗauki wani daga nan a kai shi Turai, yayan shi ya kai shi ya taimaka mai, shi ma ya zo ya yi ƙarfi, bai da wanda yake rigima da shi, shi wanda ya taimaka shi ya kawo shi Turan. Eh, ya fi ƙarfi, ni ma na yi kuɗi, har ina cewa gwada min abin da ka bani duka na biya. Da yawa sun zo sun butulce ma ƴan wayensu, sun butulce ma abokansu, sun butulce ma waɗanda suka musu wani falala. To bayan Allah barin gaya maka, wallahi baka karewa lafiya. Duk abin da Allah ya baka duniya ne kuma budurwan wawa. Kwana kaɗan ne bayan Allah ya kare hannunka. Dan adam bai ganin alkhairi, kuma mun bar mutanen zango ana aibata mu da wannan. Yana da wuya kaga muna bayanin alkhairi. Ko ya alkhairi ya zo, dan zango yayi dabara, yayi dabara ya juya shi ya zama mummunan abu. In baki fari ne, ya yi fama, ya yi fama, ya jujjuya, ya jujjuya. In aka zo aka ce to ai Alhaji Adama wallahi kaza ne, ai mutumin kirki ne, ai yayi kaza, yayi kaza, shega yana ce aha haka ne, haka ne. Amma rana guda fa baka sani ba ne, ai ga abin da ya taba yi. Lafiya wannan yabon nan bai so. Ya kamata bayan an yaba an kare, yayin da zai ya shafa mai kashin kaza, duk alkhairin nan duk baki da ya bace. Ubangiji Allah subhanahu wataala na muna nasiha, la tansawul fadla bainakum wala tansawul fadla bainakum. Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kaga manzo Allah manzo ne, ba annabe ne. Ko da ba mu taimaka mai ba, Allah ya taimaka masa. Ko da ba mu bashi ba, Allah ya bashi. Ko da ba mu saya bayansa ba, Allah na sai bayansa. Amma she aka samu ga Abubakar ya taimaka, wani ya taimaka. Manzo Allah ya duba Abubakar haka ya ce inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Manzo Allah ya duba sahabbai ya ce min amannin nas alayya bi suhbati, sa'annan wa malihi, wanda ya taimaka mini, ya ɗauko abokantakansa ya min falala da shi, ya taimaka mini, sannan ya ɗauki dukinsa ya bani cikin mutane gaba da Abubakar. Ya ce Abubakar ba irinka. Lokacin da aka ja baya, aka ja da baya, na je Isra wal Mi'raj, an karyata ni, kai Abubakar kai ka ce na yi gaskiya. In ana cikin matsala ka fidda kuɗi ka bayar. Abubakar mata ma ka bani yariya na auri. Abubakar kamin kaza, kamin kaza. Ya ce kai Abubakar, inda zan riki wani badadi har cikin gidan aljanna kai ne. Manzala na tunawa, yana recognize ni'man da Abubakar ya masa. In ka recognize ni'ma, in ka recognize falala, me zai same ka? Me zai rage maka ya kai bawan Allah? Kaga ana samun bakin mutum zuciyan yayi baki, amma akwai bakakin da in ka shiga cikin zuciyan kai mamaki, fari malam kaman farin hasken wata. Amma ko an su zuciyan bai da kyau, zuciyan yayi baki. Manzo Allah na yabon Abubakar sai ya ce wallahi walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi, walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi, inda na iya riki wani badadi. Wato Allah ya jari manzo Allah, kai duniya cikin mutane baka da wani badadi, ni Allah ni ne badadinka. Sai ce wallahi da na riki badadi, badadi wanda na fi jin daɗin rayuwa da shi gaba ɗaya cikin bayan Allah koma bayan Allah da Abubakar ne. Abubakar na zo ne ya yi kansa kasa yana kuka. Manzo Allah na Abubakar kaza, Abubakar kaza, Abubakar kamin kaza, Allah ce a baka aljanna, Abubakar kaza, an baka kaza, Abubakar, Abubakar, ba komi ba.
Cikin shekara 13 nan abin da ya manzo Allah, manzo Allah ya tuna har ran da manzo Allah ya koma lahira. Kai yaushe ka taba zama ka ta bayanin wani alherin da aka maka? Akwai wani cikin mu bai taba zama yayi bayanin alheri ba, kuma kullum ana mai alheri. Wani ya mai, Alhaji wani ya mai, hajiya wani ta bashi, yaya ya bashi, kani ya bashi, mata ta bashi, amma in ya zauna bakinsa ya fi guban maciji. Ya shafa ma wannan guba, ya ci mutuncin wannan, ya ce wani mutumin banza ne, wanga dan iska ne, wanga kaza ne. Shi a tambaye shi, kai rayuwanka da ka zo kowa bai maka komi ba, kai ba a taba maka komi ba. Za ka yi mamaki ma kan ya taso ya zo inda ya maganan nan, abincin da wanda yake zagin na shi ba shi breakfast. Yana zagin wanda in ya kare zagin shi da shi wurin shi kuma ya karɓi kuɗin abincin rana. In ya gama kuma zai zagi wanda kuma zai taimaka mai da abincin dare. Shi zagi ne ba ruwansa baki ɗaya. Baddalu ni'matallahi kufra, baddalu ni'matallahi kufra. Sun juya ni'imar Allah da butulci. Ba godiya bayan Allah, ba a damu da irin ni'iman da aka yi ba. Yana son ma a manta sam, bai son a yi bayani. To shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wallahi walakin al'ukhuwatu fil islam wa mawaddatu. Amma ‘yan wantaka a cikin musulunci da soyayya Abubakar, in dai na ni manzo Allah ne, yana kan ka tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai rasu kenan, ya ce la yabqayanna fil masjidi babun illa sud. Masallaci na ga kowa ya bubude ƙofa, wani ya buɗe ƙofa, wannan ya buɗe ƙofa, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. A kulle kofan kowa daga yau, ban son kofofin gidan mutane cikin masallaci. Manzo Allah ya ce Abubakar, kai kade a bar kofanka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kowa ya mini. Manzo Allah ce cikin ku duk wanda ya min wani abu na biya, na rarrama ma kura aniyanta sai dai na Abubakar. Manzo Allah ce a kulle kofan kowa amma bar na Abubakar, a kulle kofan kowa amma bar na Abubakar. Maluma suka ce wannan ke nuna alamomi ne da manzo Allah ke nuna cewa in ba ni ma shine khalifa, khalifa kuma ya kamata kofansa na cikin masallaci.
Allahu Akbar.
Maluma sun yi bayani suka ce wannan yana daga cikin alamomi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa bayana duk da ban buɗe baki na ce muku ga khalifa ba, amma da alamomi Abubakar ne khalifa. Annabi Muhammad, wata bauyan Allah ta ce ya Rasulallah, ya kai Annabi Muhammad, ka ce in je in dawo. Manzo Allah ce na baki kaza, rana kaza na baki kaza, rana kaza na baki kaza insha Allah. Ta ji daɗi ta juya za ta. She manzo Allah she ta dawo ta juya ta komo. Manzo Allah ce lafiya? Ta ce manzo Allah ka ce ka bani, na ji, kuma ka ce rana kaza, na ji. In na dawo ban ganka ba, in na dawo ban same ka ba fa akwai mutuwa kenan. Ka gan da ni da kai ne, oh ko kaga mutuwa kuma na nan. Shi san an ce in ka ce wani Alhaji wani kaza, shi ce to Alhaji na ji, to ran da ba ka fa ba problem ba ne, don akwai ranan. Amma wanda ka ce ran da ba ka, ka ji fa malam, wato tunanin mutuwa ma yake mini. Ai an yi ranar mutuwan kan nan ranan jin daɗin ka kenan. Wallahi akwai ran da wanda za su mutu dariya da farin ciki, she ranar mutuwan shi ya fi na shekara 60 da ya duniya gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Wallahi don ranar nan mala'iku na ce masa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Ana faɗin wannan kuma an buɗe maka ƙofar aljanna kana kallo. Duk wani alherin da kai ranar mutuwanka don ka samu saukin mutuwa, shi Allah ya nuna maka rijiya, fanka, gina masallaci, taimakon marayu, za ta nuna maka, shi na rage maka zafin mutuwa.
Allahu Akbar.
Yana rage maka zafin mutuwa. Kuma mala'ikan zai gaya maka Allah ta khafu, tsoron da ka ta ji duniya, kana tsoron wani, kana tsoron wani, yau ya kare, ba tsoro. Sannan kuma tsoron da kake ji akwai wani abu cikin kabari, akwai wani abu filin kiyama, akwai wani abu wutan jahannama, shi ma ba wannan tsoron. Bakin ciki da wani da wani suka saka, wani yayi gulmanka, wani ya sa maka bakin ciki, wani ya maka kaza, bakin ciki yau ya kare. Sannan bakin cikin cikin kwanciyar kabari har ranar tashin alkiyama shi ma ya kare. To in ba ka me za ya ce abshiru bil janna.
Allahu Akbar.
Shi sa ranar mutuwan wani, wallahi da Allah ya buɗe maka she ka nemi mutuwa. Eh, irin mutuwan wani, Allah bar ni ma in tafi, domin wani ya gaji da duniya. Yanzu haka wani ya ce na gaji ma, wani ya gaji da duniya. In yayi sama bai yi, in yayi sama sheji yana kasa, in yayi kasa sheji kamar yana sama.
Yasa bayan Allah, wanga shine wanga lamarin. Ana nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na wanga bayanin yanda za a yi a samu kwanciyar hankali tsakanin kowa da kowa. Annabi Muhammad ya ce mata, in kika zo baki same ni ba, fa'ati Ababakarin, ki zo wurin Abubakar. Kun san dalili? Karfin imani. Abubakar na da ƙarfi, ya doki ƙarfin sai bayan manzon Allah. Yana da arziki, ya doki arziki ya siya bayan manzon Allah. Yana da kyakkyawan yariya, ce manzon Allah na baka yariya. Don Allah wanga in baka son wan, me kake so? In baka tuna da wan ba, me zaka tuna da shi cikin rayuwa? Zan tambaye ku, akwai wani abin da aka taba maka ka tuna kai alheri, ko ka tuna kai magana alheri? Akwai shi so nawa, so nawa, so nawa? Yaushe ka buɗe baki kana cewa kai wallahi na tuna da wani, a ce lafiya, rana kaza ya min kaza, rana ka, yaushe ka taba yi? Bakinka kaman green snake ne, wani bakin shi kuma scorpion ne, kaman kunama yake. To Allah ya kare mu da irin wannan mutane. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. معاشر الإخوة الكرام, ya ku bayan Allah, daga cikin abin da addininmu ya nuna muna, allamana dinuna alla nansa li ahli al-fadl fadlahum wa li ahli al-ma'ruf ma'rufahum wa li ahli as-sa'i sa'yahum. Mu addinin musulunci mu ya nuna muna mabuta falala, waɗanda suka yi falala, kamu manta sam, ba son ka manta, shi ba son ya maka gori, kai kuma ba son ka manta. Ana son in an min alheri ko in na yi alheri, ni kan yi gori in ta bayani, kai kuma ba son kai, ana son ni in manta, amma kai kaka manta haka mutu. In ni na yi alheri, ba son ni in ta tuna wannan cewa wani in ba don ni ba, ai ragon sunan ma ni ragon su yaron ga ni na biya ragon sunan shi, aiki ya bata. Wani ai ni na biya mai kuɗi, wani ni na yi kaza, aiki ya kare, amilatun nasiba. Ba son ni in ta haka, kai ma ba son ka ta haka, amma kai da aka biya ragon sunan kan nan, ko kuma yaron da aka yi ragon sunan sannan, mutum na iya yana zaune, Alhaji wani, wallahi yau zan tuna maka da wani abu, lafiya? Yace kaga yaron ga, a ban gane shi ba. Yace duba shi da kyau, ban gane ba. Yace ka tuna rana kaza lokaci kaza na zo wurinka wani haihuwa da aka mini, ina neman kuɗin ragon suna. Yace eh. Yace yaron ga kenan, shi ke ga shi ka biya kuɗin ragon sunan sannan. Don Allah in kai haka ya zai ma zuciyar dan adam? Shi kaga zuciyar yayi kyau. Gobe kuma ba guda ba, yana so ya biya ragon sunan mutane 10. Don an nuna mai yaro gashi ya girma, kuma ma ba zallan nuna mai ba, za a nuna mai yaro ga yaro na saye, ya zama babban likita, ya zama babban dokta yana saye. Ya ce Alhaji baka tuna da yaron ga an tana shi ba, shi kai sunan shi nan, yaro doktan ga shi kai sunan shi. A to yanzu ya nemi kuma yayi sunan wa'ansu, amma da yake ka kiya, ka zama bakinka ya zama guba, kai mai mantuwa ne, butulu ne. Shi ka ji wani ma da na yi godiya nawa akai banyi. Shi sa Allah ce la tansawul fadla bainakum, la tansawul fadla bainakum. Namiji ne, mace ce, kowa a ta tunawa bayan Allah, mu ta tunawa da karamci, mu ta tunawa da ni'ima. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ata ilaikum ma'rufa, man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, man ata ilaikum ma'rufa, man ata ilaikum ma'rufa. Duk wanda ya zo muku da wani nagarta, wanda ya taimaka muku a cikin rayuwa, fakafi'uhu. Randa Allah ya baku dama ku rama, ran da Allah ya baku dama ku rama. In ba ku samu ramuwan da za ku yi imma na kuɗi ne ko wani falala ba, in ba kai komi ba, in kai sujada ka ta addu'a. Wani ya taimaka min, Allah kai ma rayuwarsa albarka. Wani ya rufa min asiri, Allah ka rufa mai asiri. Wani na cikin damuwa, wani damuwan da na taba shiga ciki shi ya fidda ni, Allah ka fidda shi ciki. Amma da yake Allah ya jarabce shi, sai ka zauna, ai dukkan su ƴan iska ne, masiyata ne, baka ga shi masiyaci, yaron shi masiyaci, matan ma masiya, ka dukkan su masiyata ne. Cikin siyan nan kai ka zama kai albarka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ya taba zama kai saye ya ce masahabbai, barin ga muku, akwai su mutane cikin Bani Isra'ila su uku ne. Wanga hadisin ga Abu Hurairah ya rawaito, rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, amma al-lafz li Muslim. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin, Imam Muslim ya rawaito, amma lafazin da za mu karanta ga nan Imam Muslim ne. Da Imam Muslim yana da tansik ƙwarai. Sannan shi Imam Muslim, abin da yasa ake fiyo rawaito hadisi na Imam Muslim, imma in Bukhari da Muslim suka rawaito, mafi yawa an fi kawo lafazin da na Imam Muslim. Dalili, shi bai yadda da ar-riwayatu bil ma'na illa bil lafz. Imam al-Bukhari kuma shi ya yadda. Imam al-Bukhari ya yadda a rawaito hadisi da ma'ana, amma ya zama da ka san larabci sosai, ka fahimci luga, domin wanda bai fahimci luga ba, addinin mun ga karatun ga duka bai yayi, karya ne. Duk wanda bai da larabci bai wanga duka, shiriri ta zalla zai yi. Shi yasa ka'idan ne sanin luga. Imam al-Bukhari ya ce wanda ke son ya rawaito hadisin manzon Allah cikin ruwat da me da ma'ana, ya kamata ya san luga, ya fahimci, sannan ya kawo shi da ma'ana yanda ya kamata. Imam Muslim ya ce eh, ni na ji, amma ni ban yadda ba, yanda ya fito bakin manzo Allah harfan harfa a kawo na shi haka nan.
Allahu Akbar.
To wannan shine abubuwan da ke tsakanin maluman hadisi. Imam Abu Huraira ke wanga bayani, ya ce inna thalathatan fi bani Isra'il, mutane uku ne cikin bani Isra'il, mutane uku cikin bani Isra'il wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya jarabce su, al-abras wal aqra wal a'ma. Al-abras shine zabiya. Akwai wani zabiyan, wani ya ce zabiya, eh, wani zabiyan malam in ka gan shi yanda Allah ya yi ma jikinsa baka son ka je kusa da shi. Akwai wanda nasu bai da ƙarfi, kaga wani zabiya bai da ƙarfi, kaman Jamusawa duka zabiya ne su duka, ka gansu wani iri haka, amma da sauƙi, kaga wani zabiyan da sauƙi. Amma akwai wani zabiyan malam nan ga kaga idon shinga duka yana ruwa, hannun duka yana ruwa, ana yin in rana ya fito shi kaga jikinsa malam wari ma yake yi. To wanga albarasun nan shadid jiddan, mutane na gudunsa. Yana zaune ne shi kada ya zauna nan ga ya tashi ya bi nan ya bi nan, ko bai shiga cikin mutane. Shi wanga zabiyan kenan. Al'aqra, aqra wani ciwo ne da Allah ke jarabtar mutum da shi, gashi bai saura kansa. Kaga da gashi ya zo shi ta fadiwa, gashin na zuba. Musamman ma mu baka ke ba musan wannan ba, turawa da Laraba su suka san shi. Ka san sun suna da gashi sosai. To amma Allah ya jarabce ka gashin kuma na zuba, she kaga ya kai har mutum na kyama. Sannan na uku makafo. Cikin bani Isra'ila mutane ukun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce arada Allahu an yabtaliyahum. Su ukun ga suna cikin mummunan hali, she Allah ya nemi ya jarabce su, ya nuna da mutanen duniya yanda mutum yake, yanda dan adam yake. Shikenan bayan Allah me Allah yayi? Fa ba'atha ilaihim malakan fa atal abrasa. Shikenan shi mai zabiyan yana zaune, kowa bai zuwa wurinsa, shega mala'ika ya zo. Shi bai san ko mala'ika ba ne. Shi mala'ika ya ce ayyu shay'in ahabbu ilaika, kai mai ciwon zabaya, me ka fi so yanzu zaman kanga? Yace eh, abin da na fi so launun hasanun wa jildun hasan. Yace da so samu ne jiki nan ga ya sake, launi na ya sake, zabiyan ga ya tafi. Shi ya ce abin da kake so kenan? Yace eh, duka kenan. Shi mala'ikan ya doki hannu yana shafa masa, shi juye.
Allahu Akbar.
Domin mala'ika da zai zo ya zo cikin siffan mutum ne. Da mala'ikan da zo wurinsa cikin siffan mutum, mala'ika shi yana iya juyawa yanda ya ga dama, aka Allah ya bashi. Yana iya zama mala'ika, duk abin da mala'ika ke son ya zama ya zama. Eh, duk abin da mala'ika ke so ya zama ya zama. Ga ƙarfi kuma. Shi yasa ya bani mamaki wani dandari kan Tijaniya, wani mala'ika ya mai tambaya man rabuka, ya kwashe shi da mari. Kai, ɗan Tijaniya suna magana da Allah, wallahi suna da magana da Allah dewa, kuma ba da Allah ba. Su ‘yan Tijaniya maganan su guda uku ne, court uku da su je, court guda uku. Kaga na farko su da Allah akwai problem, sannan su da manzo Allah akwai problem, sannan su da kuma mala'iku. Shi yasa in an gama nan shi aje nan, in an gama nan aje nan.
Allahu Akbar.
Shi in zai magana ma ya ce Allah kaza, ko ya ce manzo Allah kaza, wani ma ya ce da kwakwada da mala'ika mari. Kuma ka sami da ke da mamaki, mala'ikun na bayan suna nan suna kallo, kiraman katibi suna kallo, ya ce wanga mu maganin ka. Eh, suna kusa da shi. Sai mala'ikan ya zo, da mala'ikan ya zo sai mala'ikan ya ce mai me ka fi so? Ya nuna abin da ya so. Mala'ikan na shafa jikinsa malam, sai ga launi ya sake.
Gangan jiki ya kyau, launi ya sake, malam jiki yayi kyau. Shikenan zai tashi, mala'ika ya ce zauna, ba kare ba. Sai mala'ika ya tambaye shi, cikin arziki gaba ɗaya, cikin arziki me ka fi so? Ya ce kuɗi. Ya ce eh, kuɗi. Sai ya ce ai ni na fi son taguwa, ni na fi son rakunma. Shikenan da mala'ika haka ka shiga taguwa ushara tana da ciki wata 9 ko 10, tana da cikin wata 10 ga tana. Ya ce to Allah ya sa maka albarka ciki. Sai mala'ikan ya wuce. Da ya bar wurin sai ya je wurin al'akra, shi ma gashi ne yana zane, gashin duka ya kware, ba komi kan shi, ya ɗauki ma wani bargo ne yake rufe gashinsa. Sai ya ce kaifa? Ya ce wallahi ni ma gashi na, in dai an bar gashi yayi kyau, jikina yayi kyau, magana ya kare. Mala'ikan ya shafa kai, sai ga gashi ya komo, gangan jiki yayi kyau. Sai ce me kai me ka fi so? Ya ce ni na fi son shanu, shanu ni nake so. Ya ce to ga tsaniya kuma mai ciki an baka, Allah sa albarka, barakallahu laka fi. Shikenan malam makafan kuma na zo ne, shega mala'ikan ya zo. Ya ce kai kuma fa me kake so? Ya ce ni kai shiyo. Ya ce eh, me kake so? Ya ce makauci nan ga Allah ya tafiyar da shi ga duniya, me ke cikin duniya. Mala'ikan na shafa ido, shega maganai sun dawo.
Allahu Akbar.
Ya ce kuɗi fa, cikin arzikin kuɗi me kake so? Ya ce ni dai a bani awaki kawai. Ya ce to ga wata gada an baka. Malam da mala'ikan ya wuce bayan addu'a guda uku gada yi, yana wucewa shi mai taguwan nan, mai rakunman nan ya yi wato garken rakunma sun fi 10,000. Na shanun shi ma dubayya ne malam. Sannan ga wannan kuma ana nan, shi mala'ikan ya sake komowa. Bayan da suka yi kuɗi har an manta sun taba zama talakawa, shi mala'ikan ya sake dawo. Shi yasa in Allah ya baka, in ya jarabce ka da wani mummunan hali, ko ya saka ka cikin wani jarabta, talauci ko wani kaskanci, in ya baka she ƙyale lokaci mai tsawo, har in ka manta da lokacin da kake cikin wannan hali, she a komo maka. Haka Allah yake. Shikenan malam, ana gama wannan, shega wannan bawan Allah mala'ikan ya komo. Da mala'ikan ya komo sai ya fara zuwa shi wurin al'abrasin, ya ce ya kai al'abras, rajulun miskinun qad inqata'at bi al-hibalu. Da dai zo da dai kuma wurin mai zabiyan, she zo da siffan shi mai zabiyan, sofan siffan shi nan, she zo da shi yanda yake aka warkar da shi. Da talaka dai zo shi aka bar talakan ya zo mai da irin wannan siffan. She ce ga nan ban da lafiya, amma ba ma ina son ka warkar da ni ba ne, ina tafiya ne yanzu guziri ya yanke min, ban da na ci ban da na sha. Na ga kuma ga kanan da babban garke ga sunan over 10,000, ba ni guda ya so in ya taimaka min cikin tafiyan da zan yi. Da ya duba shi sai ce ya ce alhukuku kasir, ya ce wallahi mas'uliya na ya yawa, ai bukatun na da yawa, abin da kake gani ga duka duka an gama, akwai buƙata kansu. Wanga aya min ayatul bukhl kenan ko? Eh, wanga aya talaka fa, wannan mai kuɗi fa, kaji kulli yana da rakuma 10,000 da yan kai. She talaka ya nemi guda, ya ce dukkansu akwai buƙata. Kuma akwai irin mutane haka, za ka zo wani wurin mai kuɗi yana kidaya gaba da ka shiga wurin shi, gashi nan ya tara kuɗin. Ana ce Alhaji Allah kiyaye, wallahi Alhaji ba lafiya ne, ana neman 50 CD, kuma ga wurin 1 billion. Shi ya ce ai wallahi ba wani abu, ba wani abu, inda kana gani nan ga yanda kake haka ni ma nake, kuma kuɗin ga da kake gani duk wani magana na kansu. Akwai cikin ku masu haka nan. Ba yanda za ka yi bai bayarwa. Kana kallo ya ce maka kuɗin ga duka problem na kai, magana na kai. Ya ce don Allah rakumi guda wo guda kurin nake so. Ya ce alhukuku kathira, ya ce akwai magana kan duka baki ɗaya. Ya ce a'a, shi yasa ba za ka iya ba. Ya ce a'a ba zan iya ba, ko ba za a baka ba, an ki a baka. Shi mala'ika ya ce mai, ya ce a'a, ka anni a'rifuka, kai kamar na san ka Alhaji, kai kamar na san ka. Ya ce na ka sani. Ya ce a kai ne zabiya, kai ka taba zama zabiya wani lokaci kaza, na san ka. Shi ya ce ni ka san ni? Ya ce na san ka, ka taba zama kaza. Ka anni a'rifuka, alam takun abras, baka kasance zabiya ba, mutane na gudun ka, Allah ya baka ba kuɗin ga duka Allah ya baka.
Shi ya ce ni baka san ni ba ne, baka san ni ba. Kaga kuɗin ga duka waristuha kabiran an kabir. Na gaji ne wurin babana, babana kuma ya gaji wurin kaka, mu duka masu kuɗi ne. Ni ban taba zama zabiya ba. Ya ce to shikenan, in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunta. Ce in karya kake to Allah ya koma da kai zabiyan. She ya wuce bar shi. Yana zuwa wurin shi al-Aqra, shi ma al-Aqra da aka zo aka nemi a bayar, she shi ma yayi irin maganan da al-Abras yayi. Yace ni ai ni ban taɓa zama talaka ba, ni ban san talauci ma ba. Kuɗin ga wurin babana na gaji, babana kuma ya gaji wurin baban shi. Ni ban taba ciwo ba ma. Kuma duk abin da kake nema ga don an ce ba baka kana ta muna maganganun banza, ba baka ne, ba yanda za a yi a baka. Yace to in karya kake yi Allah ya mai da kai yanda kake. Shikenan malam shi ya je wurin makaho. Yana kaiwa wurin makaho ya ce makaho, ni makaho ne, banda na ci banda na sha, guziri ya yanke mini, zan yi tafiya, na zo ne ka taimaka min da rago ɗaya ɗaya kawai, ba dai wanga ba, guda kawai. Shai makahon ya ce mai barin gaya maka wani abu, ba guda ba, ko nawa kake so ka kwashe? Ba ƙwaya guda ba, ko nawa kake so? Ya ce ka ganin ga babban makaho ne sosai, makauci na ba na jinya ba ne, kai sai Allah ya min jinya, arzikin ga ban san hawa ba, ban san sauka ba, Allah ya bani. She yau irin makahon da na taba zama, makahon jiya da na taba zama, kai ka zo irin jarabtan da Allah ya min ya musanya mini, she kai ga kanan ka zo kana neman kuma ƙwaya guda. Yace duk abin da zaka ɗauki saboda Allah tafi da shi, godiya ga Allah. Nan da nan she mala'ikan ya juye, ya ce ai ni ba wani makaho ba ne, ni mala'ika ne. Allah ya aiko ni ya jarabci ku ukun nan duk baki ɗaya. Yanzu akan na maka bayani, shi al'abras da al'akra Allah ya husata da su, kai Allah kara maka albarka cikin arzikinka. Hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Sai san Allah ya maka ni'ima, Allah ya baka, tuna da inda ka fito jiya. Yanzu da yawan muna cikin motoci, jiya tafiya muke yi, za mu je Odum, takawa muke yi, abinan ga aje komo, ba su koma, baka da shi, yau kana da mota, kana girman kai. Ka kai America, gidan wani ka kwanta, ana ta muku alfarma, ana ta muku alfarma, aka ba babanka gidan hayi, kakanka gidan hayi, danginku duka gidan hayi, ba wulaƙanta ku ba, ba muku komi ba, kai ka je America ka samo, yanzu kana ma mutane girman kai, kana takura da mutane, bayan kai Ubangiji Allah ya sa an sauwake maka lamari. Shi sa Allah na ba mu ne ya ga yanda za mu yi. Wallahi dukkaninmu nan ga jiya mu wani abu daban ne, yau Allah mai da mu wani abu. Jiya ba kai ka ja ayan Qur'ani, ba kai ka yi komi, ba kai ka yi tafsiri, ba kai ka yi komi, Allah ya baka ilimi. Na sai gani ya za ka yi.
Allahu Akbar.
Baka san komi ba, kai ba kowa ba ne. Balarabe ya zo ya ɗauke kai, kai ka Saudiya, ya karantar da kai, ya mai da kai malami, ka komo da yake kai dama shegin ba kauye ne, she ka komo duk da shi she kai shegantaka, kai butulci, butulu. Barin kya maka jama'a, Annabi Sulaiman, Annabi Sulaiman lokacin da ya ce a je a kawo mai al'arshin Bilkis, Bilkis ta ba da mai arziki, ta aka kawo mata, aka kawo arziki, ya ce a atumiduna ni bimal. Yanzu musu Annabi Sulaiman mu ne za a doki kuɗi kurun ana sa a karkata lamarin mu ko a rikitar da mu. Fama atani Allahu khairun mimma atakum. To abin da Allah ya bani yafi wanda ya baku. Sai dai ku kuna alfahari da naku ne. Ai kuɗin da kake alfahari da shi nan, kamar wani ya ce maka kaman kai kana alfahari da kuɗin ka ne, kuɗi na yafi naka, amma kai kana gwada kai da naka. Amma da yake ni ban gwada kai, sai sa ba ganin nawa. To abin da Annabi Sulaiman ya gaya mata kenan, abin da aka baki nan ni ma an bani, amma ni ba mai alfahari ba ne, ke ke alfahari. Sai ce to wallahi zan nuna mata abin da Allah ya bani kankani ciki. Ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Al'arshin da take alfahari da shi, wa dai zo min da shi? Ifritu ya ce ni na iya kawo maka. Wa Ismail suka ce ifritun aljani ne. Wani kuma ya ce a'a, qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Alladhi indahu ilmun min alkitab, ban son shiga cikin tafsiri da yawa, lokaci ya riga ya kure. Wayansu maluma su yi bayani da yawa, an ce wani ne ya san ismullahi al'azamu. Wayansu maluma suka ce a'a, wani babban malami ne cikin malumman Annabi Suleiman yana baya. Ya ce ni ina da yanda zan yi al'arshen ya zo. Shi Annabi Suleiman ya ce gwada mini ma.
Ya ce ai ba wani abu, kai ne abin da za ka yi ya zo, kai ne abin da za a yi ya zo. Shanin Suleiman ya ce me kake nufi? Ya ce kai ba annabe dan ba annabe, manzo dan manzo, ba wanda Allah ke karɓa addu'an shi kai naka. Shi yasa gaya ma Allah kurin ya kawo. Annabi Sulaiman ya ce sadaqta, kai gaskiya. Shi yasa qala alladhi indahu ilmun min alkitab nan wani tafsirin ya ce wani bawan Allah ne cikin wanda suke bayan Annabi Sulaiman, shi ga Annabi Sulaiman kai ya addu'an. Annabi Sulaiman na cire hannu ko malam ma ya cire hannu yana roƙon Allah, kan hannun ya kai kasa kana jin tarararara malam shiga al'arshin gaba Annabi Sulaiman.
Allahu Akbar.
Inda al'arshin ya fito in za yi normal tafiya 2 months ne. Inda al'arshen ya fito in za yi normal tafiya 2 months ne. Amma da Annabi Sulaiman ya yi addu'a kiftawa daga nishe ga al'arshin. Da Annabi Sulaiman ya ga al'arshin, kaga ɗaukaka ne ko? Ya ce haza min fadli rabbi. Ya ce ni ne Sulaimana ba ni ne kaza. Ya ce wanga falala ne daga cikin falalan da Allah ya yi. Liyabluwani, don ya jarabce ni ya gani, a ashkuru am akfur, godiya zan yi ko butulci zan yi. Sannan sai ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Shi yasa duk abin da ka gani cikin rayuwa, ƙarfi Allah ya baka, lafiya Allah ya baka, arziki Allah ya baka, ɗaukaka Allah ya baka, min fadli rabbik liyabluwaka atashkur am takfur. Duk abin da kaga Allah ya baka, wani America kurin zashi yana girman kai, Allah ya kai ka wurin ne ya bar dan wanka ya gani, godiya za ka yi ko butulci za ka yi. Yara ne Allah ya ɗaukaka naka, sa'annan Allah ya bar wayanda suka zama wani abu, ya baka ne ya gani, za ka yi godiya ne ko za ka ta zarge ne. Domin wani in abin shi ya kyau shi ta ce ai wanga tsinannu ne, lafiya shi gwani ne. Shi yasa Annabi Sulaiman ya ce min fadli rabbi liyabluwani a ashkur am akfur. Ga wanda Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Shi wani karatu daban ne, wallahi wani karatu daban. Baban su na bayarwa, baban su na ciyarwa, baban su na alheri. Da baban ya mutu aka raba musu, sai suka ce babanmu babban wawa ne. Haka suka ce inna abana ahmaq, suka ce babanmu ahmaq ne. Ya Allah zai baka kuɗi kana bayarwa, mu ba mu kara bayarwa sam. Yace sai suka ce inda baba bai yi alherin ba da kuɗin ya fi haka. Shi yasa mu Allah ya ba mu wayo, ba mu bayarwa sam, mun bar baba ya gani yanda mu za mu yi dabara kuɗin ya karu. Sha Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Babanku na alheri, cikin alherin Allah ya sa ka haife ku. Babanku ya gina gida yana ba mutane suna kwana firi, ku kun ce baba bai da wayo, kun fi da kowa, kun kara kuɗi, kuna takura da mutane. Ku duba ku gani, dai wanda aka bar musu gidajen hayi, dai wanda aka bar musu gidajen gado, ba su gina komi ba, ba su gina komi ba. Ciki yake ya wahala ciki kuma ya mutu ciki. Shay'an kaɗan. Shi yasa bayan Allah, duk abin da kuka ga Allah ya ba mu ga falala Allah ya muna, ya ba mu ne ya gani mun yi godiya ko ba za mu yi godiya ba. Sannan kuma an kyautata muna, mu bar mantuwa, mu ta tunawa da kyautayin da aka muna. In muka ga ni'ima, mu recognize wannan ni'iman nan. In muka recognize wannan ni'iman nan, Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna jitinaba. Yau in Allah ya in dai Allah bai kashe mu ba, muna kofan gidan Alhaji Kasimu. In dai Allah bai kashe mu ba, ko mun mutu ma akwai da za su yi wazin.
Allahu Akbar.
Insha Allah muna kofan gidan Alhaji Kasim, wurin da mu zo mu kafa tebur kurum malam Allah ya ce, manzo Allah ya ce kurum. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya saka muna ikhlasi cikin wannan aikin. Yaran da muka biya musu school fees, yaran da muka biya musu school fees, ina tune akwai wanda ya aiko wannan taimakon kuka yake yi, wallahi yana kuka. Na ce lafiya? Ya ce malam ina tunawa da irin halin da na shiga ciki wani lokaci daban. Yanzu mun biya school fees in aiko min, ina jin gobe da su koma school. Yaran university nan gobe da su koma school nan bai yi wa a yi shi shaidar laptop. Ku tambaye duk wanda ke school yanzu, in baka da laptop bai yi. Wanda shi school fees ma an biya mai ne, In kaga phone ma da ke hannun shi, ya na dai samu laptop? Ina dai samu laptop? Kuma sukun nan baka da laptop bai yi. Wallahi tallahi billahi azim, sukun nan baka da shi bai yi. Ya kamata kana da laptop, laptop kuma akwai internet ciki, domin yanzu karatun duka yana sama ne, yana cikin iska.
Allahu Akbar.
Shi yasa mun saya nan ga an biya school fees su, muna neman laptop guda uku mu ba wannan yaron. Kowane guda mun bincika mun gani mai kyau sosai, 2500 Ghana cedi, 2500 Ghana cedis. Ka duba abin da Allah ya baka ya fi ƙarfin wannan. Akwai wani abin da Allah ya bashi ya fi ƙarfin wannan. Wallahi ni'iman da Allah ya baka ya fi ƙarfin wannan. Laptop da aka sai ma yaron ya shiga suku. Jiya dare ya shigo ya ce, "Malam, mun kare laptop." Na ce, "Laptop?" She na tuna domin mu ma mun je sukun wani. In mun kai lokacin da muke masters daga Malaysia, ina zuwa shaka ce akwai laptop, na ce suka ce kai sa'a da baka iyawa. Ashe wannan zamanin laptop ya shigo, she da shi za a yi karatu. Shi yasa na gama ku da Allah, ina roƙon ku, na gama ku da Allah. Ubangiji Allah da ya rufa muku asiri kuke taimaka ma mutane, yau kuma ga wani rufin asiri ya zo. Ku rufa mu ga yaran asiri, Allah ya rufa muku asiri. Laptop guda uku muke so, musamman irin wanda suke turan nan. In kuka samu wanda zai zo yau ko gobe, ka iya ka bayar a kawo muna. In ka samu wanda zai iya zo yau tsakanin yau cikin satin ga duka, ka iya ka bayar. Kai, in kana son mu yi shi da sauri, aiko muna kuɗi, mun shiga nan ga mun sai na China nan, ba problem yayi. Shi yasa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah. Duk wanda ke son Allah ya mara yaran shi albarka, kai ma yaron ka yayi wannan ƙarfi, ya samu ilimi har ya shiga irin wannan university nan, domin abin alfahari ne. To taimaka mu ga yaran, kai ma Allah ya taimaka ma yaranka. Ka rufa musu asiri, Allah ya rufa maka asiri. Ka taimaka musu, ka biya musu bukatu, ka fidda su cikin damuwa da kunci. Mu duka mu Allah ya fidda mu cikin damuwa da kunci. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.